Annabi ya faɗi cewa afatul ilmi annisyan, laifin ilimi ka sani ka manta. Wa ida'atuhu, wulakantar da ilimi, an tuhaddisa bihi ghayra ahlihi, ka dinga magana da waɗanda ba ma'abotan abun ba, waɗanda za a dinga magana da su ba sa.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, barkanmu da saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, yau mun samu bakonci na babban ɗan uwa masoyi Malam Sufyan Az-Zuhudi, wanda malam ya zo a daidai kan gaba. Karmakalla, akwai wani sako da muka saurara na Shekul Hadis. Mutumin dai. Dama tun da ake ta dambaruwar mas'alar Annurul Muhammadi ban ji amansa ba.
Ma'arufin.
Wanda har cigiyarsa na bayar, da kuma cikin ikon Allah ashe likimo yayi.
Na'am. Yayan kan nan.
Kawai sai muka je ya fito yana maganganu.
Na'am.
Duk da kusan a taƙaice yayi su akan mimbari tare da isharar cewa zai samu lokaci zai baje bayani akai.
Na'am. Na'am.
To muna tsammanin wannan bayani.
Zai zo daga baya kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Muna ba shi albishir da alkawari akan cewa insha Allahu, cikin taimako da yardar Allah, duk abin da ya faɗa,
Na'am. Insha Allah. Na'am.
abin da ya daidai da ilimi da kuma gaskiya, wallahi za mu wafaƙa masa akai.
Na'am. Shine insaf.
Amma abin da duk ya zo da shi da ya saɓa wa ka'idar ilimi, wallahi ba za mu ɗaga masa ƙafa ba ko da sakan ɗaya.
Na'am. Haka ya kamata da.
Dalili akan wannan shine wannan hadisi na Annurul Muhammadi ya zama gada ta ɓatar da al'umma.
Na'am. Sosai kuwa.
Akwai da yawa daga cikin sha'irai sun riƙi wannan hadisi a matsayin dalili na allantar da manzon Allah.
Tai.
Waƙoƙinsu suna nan da yawa, su Rabiu Usman Baba, su Fadar Bege, su wane ne, duk kusan an saka sautukan an saurara.
Muna ji wallahi. Muna ji shirka. Haka ne.
To duk da ake wa Allah wannan fitsarar, shi malam ba su da irinsa ba su taɓa fitowa sun yi gyara a kai ba.
Shiru.
Nuni zuwa ga cewa suna tare da ɓarnar. To yanzu ganin cewa an farwa ita wannan hadisin da shi ne asali, to za su ƙara ba shi kariya don masu wancan ɓarnar su ci gaba dai.
Eh. Su ci gaba dai.
To kaga ba za mu ƙyale su ba ai.
As-sukutu anil munkari munkaran.
Munkaran. Saboda haka ba za mu ƙyale su akan wannan ba. Wannan shine albishir ɗin da muke yi.
Ah, dama. Na'am, na'am, ƙwarai.
So kafin ba malam dama ya magana, wannan abin da muka saurara na shi ba zallahi akan mimbari, amma yawa annabi ƙarya.
Na'am. Hai.
Yawa manzo Allah sallama ƙarya. Wai ya ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afatul ilmi an-nisyan wa ida'atuhu an tuhadditha bihi ghayra ahli.
Alaihi salam.
Haka muka saurara ya ce haka manzon Allah ya faɗa. Malam, yaushe manzon Allah ya faɗa wannan magana?
Ƙarya ce.
Hadisi ne a cikin Mukhtarul Ahadith da ake kawowa tun a irin makarantar dare.
Wai. Wannan hadisi.
Hadisi ne da malamai wanda suka yi takharijin hadisin muhaqqiqai suka tabbatar da cewa hadisi ne mu'udal. Domin magana ce aka kawo ta daga al-A'mash.
Eh.
A'mash ne ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sulaiman bin Mihran.
Sulaiman ibn Mihran al-A'mash. Yanzu A'mash mutum biyu tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka ce riwayar mu'udala ce.
Na'am salam. Eh.
Mutum biyu, wa mu'udalu saqitu min husnani.
Haka.
To yanzu tsakani da Allah, Sheikhul Hadis bai san riwaya mu'udala ba.
Ban mamaki.
Kawai ya ce wai manzon Allah ya faɗa.
Kuma akan mimbari.
To kaga wannan muqaddima yayi ta wai wani abu da zai zo yi a gaba, to muqaddimar kadai ta faɗi. Kuma Sheikhul Hadis ne.
Shekul hadis.
To wannan shi ne a taƙaice. Malam, Allah da zai wa Sheikhul Hadis yau nasiha takaitacciya da minti 1 minti 2 insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai kuma mu jira yunkurin da shi babban yayin zai yi insha Allah, kuma yadda gwargwadon yadda ya motsa da gwargwadon yadda zai ji mu insha Allah.
Eh. Haka ya kamata.
Kware da gaske, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ya shiga ka ga Sheikhul Hadis.
Na'am. To malam, sanin mu da ƙoƙari.
Na'am ta
Wannan abin da ya faɗa gaskiya abin kunya ne.
Na'am.
Shekul hadis yana wannan kwabar.
Haka ya ce. Lalle fa kwaba wala.
In yana so ya kawo magana da take da alaka da wannan hadisin, ai muna da hadisai ingantattu. Wa fi sahihi guniyatun anid da'if. Sai ai amfani da hadisi ingantacce. Wannan ita ce amana ta ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Jabir ko yake cewa innama shifa'ul iyyi as-su'alu.
Su'al.
To kaga ko a wannan ai hadisi ne ingantacce. Innama shifa'ul iyyi da daidai, wato maganin jahilci shine yin tambaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga duk wanda bai sani ba sai ya tambaya. Kuma ka yi magana ka jingina manzal sallam ƙarya, kana shekul hadis, abinda malaman hadisi aka san su da war'u, sai an samu athabatu wa tathabbut kafin su buɗe baki su yi magana.
Malam, Asali da ya koma masadir ɗin da shi athar ɗin ya zo. Kamar musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba. Kamar Sunanud Darimi.
Darimi, haka ne.
Zaka ga sun kawo su. Kuma tare da kawo sun suna bayani sai A'amash ne ice annabi ya ce. Akan jingina shi kawai kai tsaye mauqufi akan irin su Ibn Mas'ud. Amma dai ba sa cewa manzo Allah ya ce, wanda yayi raf'in sa zuwa ga manzo Allah A'amash ne. Amma kawai shekul hadisi ya hau minbari ya ce annabi ne ya faɗa. Kaga wannan mu yana mana ciwo.
Wallahi ba.
Sannan abu na biyu, yayi ishara malam da shi hadisin can maudu'i. Wai ya ce wai zai zo zai kawo riwayoyi mabambanta da ya zo da su. Wancan maudu'i, wancan an cumu wancan da ƙarya kazzabun. To zai tattara irin wannan hanyoyin, wai sashen sa zai kira.
Malam, da suna karatu in dai ya ɗau wannan littafi na shi, ko da ke suna karanta littafin Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin.
Ai dole kan wannan kici ai.
Wannan a Tamamul Minna, ai akwai muqaddimat da ya kawo, ai yayi bayani cewa laysat alal idlaq, a ce wai da ifi kowane irin da ifi Haka
Ba zai tashi kowane ba. Wala akwai wanda in wata hanya ta zo ƙara mai rauni take yi.
wallahi kuwa Sosai kuwa.
To amma ya yi wata ishara shi Sheikhul Hadith ɗin akan cewa zai tashi wannan maudu'in hadisi ta hanyoyinsa. Domin idan ba haka ba hadisin qabdu shi ma zai faɗa haka.
A'a. Kabdu dai haka ɗora hannun dama.
Eh, shi ma wannan hadisin wai kanan nasu yi umaruna, wai shi ma sai dai ya tashi bi shawahid, amma akan can kansa. Malam, kalmo abubuwa na ban tausayi.
Allahu akbar.
Wallahi ni ina tausayawa waɗanda suke sa shi gaba, suke kallon sa a matsayin malamin hadisi.
Miskinun. Wallahi. Gaskiya dai.
Wallahi malam bai wuce ya zo aji a islamiyya akwai da shi karatu.
Na rantse da Allah haka ne. Kuma in zai biya littattafai irin su Min Adiya bil Minahi, ga Baiquniya.
Ka san ya riga ya naɗa wa kansa rawanin shi A hadisi.
Shine matsala. Shi yasa
Kuma gashi yana faɗar magana, ƙananan ɗalibai suna iya gane malam gurin nan da kai kwaɓa ce. Yanzu ka zo karanta riwaya mu'udala A'amash ka ce manzon Allah ya ce.
kuma
Ka zo ka ce hadisi maudu'i, in aka tattara hanyoyinsu suna tashin juna.
Kuma abin
irin yadda ɗaya daga wancan Tajul Izza kai faɗa. Ya ce wai hadisi maudu'i mara isnadi wai akan iya tashin sa.
Kuma na ji labari
Ke buka bukin a gurin shekul hadisi yake.
Shi ma din wai sa shi aka yi ya faɗi wannan magana.
Eh, talqin ne yayi.
Sun mulakana mai, wallahi sun cuce shi.
Wala kana ganin ya ɗauki waya yana cewa musannaf ya kawo Abdulrazak.
Wallahi sun cuce shi. Sun cuce shi gaskiya.
Ce Allah ya sauke.
Kuma kaga yanzu ka ce wannan wai yana da imamun ne, shi ma yana kudu ba ne.
Haka yace.
To kaga shugabancin ya zo ba ilimi.
To a minbari aka faɗi wannan.
Shi yasa Umar dan Khattab, kamar yadda Imam al-Bukhari, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Gira al-Bardizbah al-Ju'fi malakum ya kawo, Imam Umar dan Khattab yana cewa ta'allamu qabla an tusawwadu, ku koyi ilimi kafin a baku shugabanci.
Gaskiya ne.
Sai Bukhari, Imam al-Bukhari yayi ta'liq ya ce wa ba'da an tusawwadu. Duk da yanzu ya daura ma kanshi Shaykhul Hadis.
Shaykhul Hadith.
To mun sallama masa, to ya koma dai ya koyi hadisin dan babu.
Gaskiya bai iya ba gaskiya.
Gaskiya babu. Wala ci gaba da haskawa gaskiya.
To amma dai mu saurare shi, mu jira shi zuwa sanda zai motsa.
Na'am, haka ne.
Insha Allah in ya motsa, Zai ji mu insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am, sai ya amsa ta biyo baya. Tabbas haka ne. Tabbas.
Wannan shine a taƙaice, yan uwa masu albarka.
Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Assalamu.